أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وعليه أنيب. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a karo na 19 a cikin wannan shekara, a wannan rana ta Talata 26 ga watan Jumada Ula, wata na biyar kenan a shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daidai da 20 ga watan 12 na shekara ta 2022 miladiya, wanda muka sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Salahuddin Ayubi da ke cibiya da da'awa ta Imam Sheikh Hassan Banna da ke nan tsohuwar Kara a cikin garin Gusau, wanda muke haɗuwa a kowane mako domin karanta wani littafi Sahihul Bukhari, mafi ingancin littafin da aka haɗa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ainihin a ciki, wanda wato ainihin idan ba manta ba muna cikin wato ainihin Kitabul Wakala, kuma yau za mu tashi babi na 7 a cikin Kitabul Wakala, babu idza wahaba shay'an liwakilin aw shafi'i qaumin jaza. Ma mu tashi babu idza wahaba shay'an liwakilin aw shafi'i qaumin jaza. In ba ku manta ba, na'am, to babu wakati, to mun ƙara babi guda kenan, za mu dawo baya kenan, babul wakalati fi qada'id duyun kenan. Na'am, mun dan ƙara guda kenan. To za mu tashi kenan babi na 26, babul wakalati fi qada'id duyun. Imam Bukhari ya ce wannan babi zai muna bayani wato a nan wakilta, ka wakilta wani idan ana biyar ka wato a nan bashi, wato a nan wakilci a cikin wato biyan bashi, ana biyan ka bashi sai ka wakilta wani ya biya. Kamar da muka ce wato irin abubuwa na addinin musulunci kullum za ka ɗauki wani abu da sauƙi, amma za a ce maka eh mai sauƙi ne idan an samo dalili daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu abu ne mai sauƙi ka ce ana yi, ana yi, to in an ci, in ka ce ana yi, abin da ake buƙata addini sai ka kawo dalili. Kana iya wakilta wani ya biya maka bashi saboda mai ce ai hankali ma zai ɗauka. A'a, ba hankali zai ɗauka ba. Musulunci kullum hatu burhanakum ne, in kuntum sa hal indakum min ilmin fatukhrujuhu. To shine Imam Bukhari wannan ba duk in ya ce babu kaza, in akwai abun alama tambaya ne sai alama tambaya ne, in yanke ne ya aza yanke, in babu wato wata khilafa, in akwai kuma sai ya taimaka ishara. To kaga wannan tunda muna cikin babin wakilci ne idan muku manta ba, ana sa wakilci cikin kaza, ana sa wakilci cikin kaza, ana sa wakilci cikin kaza, amma akwai abubuwan da ba su da wakilci. To yanzu nan wurin shin shi biyan bashi kana iya wakilta wani ko dai sai kai da kanka wato ka biya wannan bashin? To shine zai mana bayani kenan. Alwakala fi qada'i duyun. Haddathana Sulaiman ibn Harb haddathana Shu'ba an Salamah ibn Kuhail sami'tu Aba Salamah ibn Abdurrahman an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taqadahu, wato yana biyan manzon Allah, yana neman manzon Allah biya shi bashin da ke tsakanin shi da manzon Allah. Fa aghladha, sai ya zama ya kausasa halishi, wato wajen cewa a biya ni, wato ya zo da manganu. An ce mutumin Bayahudi ne, wala Allah kila zaman shi Bayahude yasa wato anin ya kausasa din, ko kuma ba haka nan ba. Akwai halayya, akwai wanda ke shi halin shi kwata-kwata babu wato anin sadda za a ji magana mai taushi da hituwa da gare shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Akwai mutumin da baka samun taushi cikin magana ta, duk abin da zai yi gatsa gatsa yake yi.
Shi kuma wani abin zai yi da taushi yake, shi kuma wani bai na zalika ƙawama, wajen wato ainihin kaushin ya kaushin, wajen wani taushi ya taushi. To wannan ko shine mafi alheri, khairul umuri awsaduha. Amma da shi wannan mutum da ya zo sai ya zama wato ainihin ya kausasa harshe na wato rashin ladabi kenan wajen wato neman biyan bashi. A shari'a komi akwai adabu, akwai ladabin shari'a a cikin ko menene. To shi sai ya zama wato ainihin ya kausasa harshe. Fahamma bihi ashabuhu, sahabban manzon Allah sun kai nihin wato na daren mashi, wato sahabbai sun kaso su hauya ne saboda wato yana abin da yayi na kalmomi na rashin ladabi ga manzon Allah don yana nema a biya shi bashi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci da bar gare shi ya ce masu: da'uhu fa inna li sahibil haqqi maqala. Da'uhu, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Fa inna haƙiƙa li sahibil haqqi maqalan, wato ainihin zance abun faɗa ya tabbata ga duk wanda da wani haƙƙi. Ai bai zo ya gaya magana ba sai don akwai bashi tsakaninmu. To tun akwai bashi tsakaninmu kuma biya ne ke so yi. Allah ta'ala ba duk wanda ke da wani haƙƙi, Allah ba shi damar faɗa albarkacin bakin shi don a biya shi. Kaga duk da yake mutumin ya tsallake bai iyaka, bai abin da kamata ba, amma haƙuri da makarimul akhlaqi na manzon Allah wato sai mai da sahabbai zuwa ga cewa ai akwai haƙƙi ga duk wanda ke da wani haƙƙi, to yana da abin faɗa. Ka kai ma sai ka haƙura ka san da hakan ga duk inda ta gama ka da wani, akwai wani abin da ya gama ku da wani mutum, to in na bashi ko na wani abu, sai ka ɗauka cewa in ba don yana biya ta ba da bai gaya mana haka ba, in ba don ya bani aure ba da bai gaya mana haka ba. Ba za ka ce wai mutumin da ɗauki ɗiya ya baka bai kuma bai da ikon gaya ma magana shi dan ya ban ɗiya ta zai zo yana gaya ma magana. To kai ɗiya akwai kamata ne? Haƙƙi fa ne ya zo ya gama sai ya baka, babanka ne da sauransu. To duk dai yana daga cikin irin ladubba na shari'a da sani cewa duk wanda ke akwai wata sila, wato wata alaƙa ta ya gaya maka magana, to ko da ya wuce wuri wajen gaya maka magana sai ka haƙura. Sai manzo Allah ta ku ƙyale shi, fa inna li sahibil haqqi maqala. Thumma qala, sannan annabi ke ce masa habbai: a'tuhu sinnan mithla sinnihi, ku je ku bashi wato raƙumi mai shekara irin raƙumin shekara da yake biyata. Yana dama na biyata raƙumi ɗan shekara kaza, wanda annabi faɗi shekara, to sai ku je garke na ku duba, sai ku bashi raƙumi a gwargwadon wato ainihin wannan. Faƙalu, sai sahabbai suka ce: ya Rasulullahi, la najidu illa amsala min sinihi. Amsala nan afdala kenan. Ba mu samu ba a cikin garken face sai wato ainihin shekarun da su, wato raƙumi mai shekara ta wuce shekarar da raƙumin da ke biyaka. Duk wanda muka samu ya fi nashi girma, yana biya ka ɗan shekara 3 ne misali, mun ko dole mun ka samu yan shekara 5 ne zuwa 4 ko sama da haka, ba mu samu kwatankwacin nashi ba, duk sun fi nashi girma ya Rasulullahi. Faƙala, sai manzon Allah suna ke cewa: a aɗuhu, ku bashi wannan babban a madadin nashi ɗan ƙarami. Fa inna khairakum ahsanakum qada'a, mafi alherin ku shine wanda fi kyautatawa wajen biyan bashi. Mafi alkhairin ku shine wanda fi kyautatawa wajen biyan bashi. Sai an ka bashi wanda ke raƙumi da ke ya nashi girma, duk da ke ga irin abin da ya yi na kausasan kalmomi da wanda ba su dace ba, har sahabbai suka so wato su ɗauki mataki a kan shi, manzo Allah ya hana, amma kuma da ƙarshe kuma shi gashi an mashi ihsani, ka kyautata ma wanda ya munana maka. Sai kuma manzo Allah ce ai mafi alkhairin ku shine wanda fi kyautata wajen biyan bashi. Saboda haka nan ta wurin bashi zalunci ne ma da mutuna da abin biya. Kuma shi yasa ran da mun kai wannan magana wanda ba za mu maimaita ta ba yau, ta cewa lalle a irin yanayin mu yanzu idan an bi ka kimar waɗansu, an bi ka bashin wasu kuɗi, saboda yadda kuɗin mu ke hauhawa kamar farashi, shekara 20 yanzu an bi ka naira 1000, yanzu bai kamata ka ɗauki naira guda ka ce dubu guda ka ce ka maida ba. Ga kima ya kamata a koma, ga kima ya kamata a koma na kwatankwacin wancan wani abin sai. To ala ai halin dai abin da ababen mu shine cewa wakilci, ka wakilta wani wajen biyan bashi, ana wakiltawa wajen biyan bashi. Na'am.
Babu idza wahaba shay'an liwakilin aw shafi'i qaumin jaza. Wannan kuma babu zai muna bayani, inji Imam al-Bukhari alaihi rahmatullah, cewa idza wahaba shay'an liwakilin, idan wato ainihin ya bayar da wani abu ga wanda aka wakilta, wato wakilin mutum ka ba shi wani abu, au shafi'in, ko wanda ya zo neman ceto, an yanke ma mutum wani hukunci na biyan wani haƙƙi ko wani abu, sai wani ya zo yana neman mai sassauci, shine magana ceton, to sai kai masa sassaucin, to jaza, wannan ya halatta. Kuma wannan abin da kai ya shafi wani ne, shi wannan yana ciki, shi ɗin da waɗanda wakilto bayan shi, wato kyautar da ka yi ko jazawa da ta yi ba ta tsaya ba kaɗai baki da baki da wanda kai magana da shi, hatta wanda ya wakilto shi duka ya shiga wato ainihin a ciki, hatta wanda ya wakilto shi ya shiga a cikin wato ainihin wannan. Da ƙaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, domin faɗar manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi, liwafdi Hawazina, ga wato delegate na Hawazin. Wato a nan Hawazina, musan wato a nan Hawazin kabila ce wadda mun san bayan fatuhu Makka da aka yaƙe su, wanda ke mayaƙan gaske-gaske ne, wanda ran da sahabbai suke da yawa, in bayan sahabban akwai masu tarbiyya wanda manzo Allah tarbiyyanta, akwai kuma sababbin musulunta, wanda karan farko da manzo Allah taɓa haɗa runduna ta abin mayaƙi 12,000, amma sai gashi kuma an watse. Wa yawmu Hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Ranar yaƙin Hunain, ran da kun taru har wasu ku suke cewa yau kan in dai don yawa ne ba za a tarwatsa mu ba. Ana zuwa Hawazinawa inda sun kai kwanton bauna sun ka taso da ruwan kibau, sai gashi an watse, sai gashi an watse, in banda annabi da wasu 'yan kalilan. Annabi na ce alayya ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Lokacin Abu Talib, abun nan Abbas amin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har bai san manzo Allah na magana, so duk taron ba wanda makiya ke son su gani su kashe kamar manzo Allah, amma shi kuma yake bayyana domin wato tawakkali, wato suna cewa ina yake, ai mun gama da shi, ƙarya ne, kaza kaza kaza, ƙarya ne, ƙarya ne. Annabi shi kuma yana bayyana na ana nabiyyul la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, ni annabi ne ba makarici ba ne, ba ƙarya, ni ne dan Abdul Muttalib. Yana bayyana kansa kuma wato ainihin shine mafi kusanci ga makiya. Wato sannan kuma yasa Abbas ya kira mutane a dawo, aka ce wato an ya ahala Badarin, ya ahala bai'ati Ridwan, ana kiran irin mutanen da suke da alkawari tsakaninsu da Allah, ina mutanen Badar, ina mutanen abin ahala shajara, ina suke manzo Allah mu baya ƙarƙashin abin itacen nan, laqad radiyallahu anil mu'min idh, ai duk wanda ya ji kiran nan sai kuma wato anin ya wato anin makan shi fili, wato anin ya buɗa makan shi, wato sai sun ka dawo wajen manzo Allah. Ka san shi manzo Allah dole sai ta ɓaci wajen yaƙi, to in kana son ka gano inda kike diba can kusa ga maƙiya, can inda suke kusa gare su, ba wai a ce suna nan yana can, a shi in ta ɓaci to ka gan shi kusa ga maƙiya. Haka Allah ta'ala ke cewa wato an idh tus'iduna wala talwuna ala ahadin war rasul yad'ukum fi ukhrakum. Lokacin da yaƙin wato ana abin nan Uhud ya wato ya fashi, abubuwa suka rincaɓe, wato kuna hawan tudu da gudu, kuna gudu, kuna tserewa, war rasulu, alhali kenan shi ko manzo Allah ya du'uku yana kiran ku cewa ilayya ibadallah, ku dawo gare zuwa bayan Allah, fi ukhrakum, a can ƙarshe. Wato in ka dibi masu waɗanda sun ka juya, to shi maza shi ya ƙarshe gaba ɗaya na can kusa ga wato yanin makiya da sauransu. To wannan shine abin da wato yanin faru ranar Hunain, lokacin da suka sake dawowa, sannan kuma Allah ta'ala ba da wato nasara ta dama Allah na ba nasara ne ga masu tarbiyya, wanda sun ka tarbiyyantu, ba wai taron inna rududu ba. Wato an samu abin da sauransu wanda ba su samu tarbiyyar ba, to lokacin ta ba sai manzo Allah kira masu tarbiyyar, wato sahabban da tarbiyyanta suka dawo, kuma dawowarsu Allah tabaraka ta'ala ya ba da nasara. To bayan Allah ba nasara aka ci Hawazinawa, Aka kamo wato bayi, mata da bayi, aka kamo dukiyarsu, dukiya mai tarin yawa da sauransu. To shine aka ce kuma sun musulunta daga baya, bayan abu sai suka musulunta. To shine suka turo wakilai, dama wato ainihin wakilci kenan, suka turo wakilai ga manzon Allah suna neman wato ainihin suna neman ceto. Me suke nema? A maida masu matansu da 'ya'yansu, a maida masu dukiyarsu da aka kama matsayin ganima. Kuma ko da suka zo an riga an raba ganima, amma yanzu kawai suna son a yi masu wannan. To wannan wakilai da suka turo, tattaunawa da manzon Allah ya da su ta tsaya tsakanin manzon da wannan wakilan, ko har da wanda suka wakilto su? Duk abin da aka tattauna shiga ciki. To shine Imam Bukhari yake cewa irin waɗannan wakilai duk tattaunawa da aka yi ta shahe su, ta shahi wanda wakilce su. In ma wata kyauta ce an ka yi, kyautar nan ta shahe su, ta shahi wanda sun ka wakilce su. Ba wai kyauta ba ce ta ɗaya waɗannan su wakilan. In an ce an ba da wani abu sun ka ansa, ba gari su kaɗai zai tsaya ba, ya tsaya hadu wanda ya shafe su. Wannan shine abu ya sa Imam Bukhari ya yi mana wato ainihin wannan babi. Wato ana fasaluhul maghanima, suka roƙe shi mai da musu ganima. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya ce masu: nasibi lakum, ni dai na rabu na baku, ni na da rabu. To na ba bakin su kaɗai kenan suka samu, ko hada waɗancan sun wakilto su, hada waɗancan suka wakilto su. حدثنا سعيد بن عفير قال حدثني الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب قال وزعم عروة أن مروان بن الحكم والمسورة بن مخرمة أخبره، شما زنتد شي، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، شيا manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi, qama hina ja'ahu wafdu Hawazin, lokacin da delegates, wato wakilan Hawazinawa, suka zo ga manzon Allah, manzon Allah wato ainihin ya tsaya. Lokacin suka zo mashi ko musulmin, wato suka zo mai suna musulmi kenan, wato wannan sun musulunta ne suka zo dangane da ganimar da aka wato kama. Fasaluhu an yarudda ilaihim amwalahum wasabiyahum, suka roƙi manzon Allah ya mayar musu dukiyar da aka kama tasu a matsayin ganima, wasabiyahum, da kuma ribatattunsu na yaƙi, mata da 'ya'yansu na haka a matsayin bayi aka rarraba. To suna roƙon manzon Allah ya maida musu dukiyarsu, ya maida musu wato ainihin 'ya'yansu da matansu. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce: ahabbul hadisi ilayya asdaquhu. Ka ji abin da manzon Allah ce: ahabbul hadisi ilayya asdaquhu, mafi soyuwar zance gare ni shine wanda ya fi zama gaskiya, ni gaskiya nake so. Wato shi annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ke burge shi to shine abin da ke tantagare gaskiya ce. Kaga sabanin da mutanen zamani yanzu mafi yawanci kuma mutane sun san ƙarya. Ka san ba ka da gaskiya a ce kai adda gaskiya, ka san kai macuci ne a ce ka haikuwa. Wato yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, yani su dinga son a yabe su abin da ba su aikata ba, ce ma mai kaza, mai kaza, mai kaza, ba kuma duk kai ka san kai da aka gaya ma ka san ƙarya wanda ke faɗi ke yi, shi ma ya san ƙarya ke yi, ba kai ba, baka cancanta ba da sauransu. Wannan abun, wannan shine mafi rashin soyuwa, mafi abin da manzo Allah fiƙi a cikin zance shine wanda yake an sanya ƙarya a cikinsa. Amma annabi yake cewa mafi soyuwar zance gare ni shine gaskiya. Wato kamar annabi ce ku bari in gaya muku gaskiya. Ina fata an fahimta. Kun zo kuna da buƙata ko? To bari in faɗa muku gaskiyar magana, domin ni halina wato ainihin asdaqul hadith ilayya asdaquhu, wato ainihin mafi, wato ainihin ya suna gan shi, wato mafi soyayya zance gare ni mafi gaskiya. Fakhtaru ihda ta'ifataini, sai dai ku zaɓi ɗaya daga cikin abubuwan nan guda biyu. Ba zan ga maku kamar da gada tsahi ka ciya ku ce ba ni ƙarya don a so ni. Abubuwa guda biyu ka so: a maida maku bayanku, a maida maku ƴaƴanku da matanku da aka kama a matsayin bayi, a maida maku dukiya wadda aka raba masa habai a matsayin ganima. To bari in gaya maku, Mafi soyuwar zance gare ni shine wanda fi zama gaskiya. Wannan ba za ta sabu ba, ba za ku samu wannan abun gaba ɗaya ba, amma ku zaɓi guda. In duke kun ka so kuke sa mai da maku, shikenan sai a ga mai da maku duke ta ko da an ka raba, ɗiyanku su ci gaba zama bayi da matanku. Idan kuma ‘ya'yanku da mata kuke so, sai a mayar maku, sai a mayar maku, amma ita dukiya kuma ta riga ta tafi, domin an riga an raba ta a matsayin ganima ga sahabbai. Ku zaɓa, faktaru ihda ta'ifataini, ku zaɓi ɗaya daga cikin wani abubuwa guda biyu da kuke so, in masabiya, ko dai a mayar muku da ribatattunku, wa in malmala, ko kuma a mayar muku da dukiya. Wa qad kuntu ista'anaitu bihim, wato wa qad kuntu ista'anaitu bihim bikum ko to na kula da ku ko kuma da su na riga. Wa qad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi kasance in tazarahum, ya saurara musu domin a ji sun zo ko kuma ba zo ba, bid'a asharata laila, haddare goma sha wani abu, haddare goma sha wani abu. Wato an jira, an jira su, an jira su har kwana 10 wani abu sai suka zo. Kaga an jinkirta musu domin su zo, ko kuma na jinkirta muku ko kuma na jinkirta musu. Wato ba a gaggauta al'amari ba, an yi masu a ta'anni ko shi ne mana isti'anai. Wato an yi jinkiri gare su domin su zo, amma ga sai sun ka zo. Hina qafala min ta'if, hina qafala min ta'if, yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga Ta'ifa, falamma tabayyana lahum, yayin da su ya bayyana sun ha gane qarara, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ghairu raddin ilaihim illa ihda ta'ifataini, ba zai mayan masu da abubuwan guda biyu ba gaba ɗaya, sai dai ɗaya daga cikin abubuwan guda biyu. Ba zai mayan masu a ce an maida masu bayan su ba, ko kuma an maida masu dukiyar duk gaba ɗaya, sai dai ɗayan nan dai kamar da manzo Allah ce su zaɓa. Qalu, sai annabi ke cewa, sai suka ce inna nakhtaru sabiyana, to mun zaɓi a mayar mamana da ribatattu mu. Lalle kan ai dukiya ba ai da ma na san can sun ke yi. Sun ka ce sun yadda to a maida musu matansu da 'ya'yansu da aka kama a matsayin bayi. Tun yanzu ma nan karimci da sun riga sun zamo ba wata magana, yanzu ma ya maida masu karimci ne. To shikenan suka ce ai da ma ga ai kamanci da su ko da ke sanan ai kana sanan kana ba an ce ai musulmi ne, ai da sun ai sun musulunta ne, ai ba sun musulunta ne sun ka zo suka zaɓi wato ai suka roki a maida masu, tunda dai mun zama yan uwa, da mu da ku mun zama abu guda, kuma da ma wanga abu dai kaddara ce ta guda, an ka ce ta koci ku, in dai kaddara ce ta koci ku, na haka sai a haƙura.
Dawo ne suna musulmi.
To shine suka ce wato suka ce to sun zaɓi wato ainihin a mayar musu da wato ainihin abin ribatattunsu. Faƙama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to take yanke sai manzo Allah ya miƙe da suka faɗi haka, fil muslimina, a cikin jama'a musulmi, fa athna ala Allah bima huwa ahluhu, yayyabi Allah da abu na cancance shi, dukkan yabo ya cancanci Allah subhanahu wataala. Annabi zai magana da mutane, annabi sallallahu alaihi wasallama mai tattaunawa ne, mai komawa ga mutane sallallahu alaihi wasallama. Kama karya ba ta daga cikin tsarin manzon Allah, mai kama karya fir'aunanci ne kawai. Bai ce jama'a kai ku maida musu abinsu ba, an riga an raba musu. Da haka yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma yana son tattauna da musulmi. Da haka da zo kuma sai ya zo ya ce menene ya bi Allah da abin da Allah cancance shi na girma ɗaukaka. Sun maƙala, sannan annabi ce amma ba'du, bayan haka, fa inna ikhwanakum ha'ula'i. Annabi ya amfani da kalma za ta sa tausayi da kuma ƙauna juna, ce waɗannan ƴan uwan naku, waɗannan wani wanda an kai a ƙajiya, yau kuma sun musulunta sun zama ƴan uwa, an jefar da komi. Wato zamanin manzon Allah kenan da kuma al'ummar manzon Allah, su la ilaha illa ta kau da komai. Mu ne yanzu siyasa ta la ilaha illallah. Bambancin jam'iyyar siyasa tsakaninka da mutum yana sa ku yi gaba gada. Yanzu mutanen gadan ka ya kaje fa, wani kuma iyakar gona, wani kuma mata, wani kuma menene, shikenan sun faru. Duk wani ya zan ba dan uwa ba.
Babu sharrin da ba zai kulla masa ba, babu matakin da bai ɗaukan masa ba, babu wani abu da sauransu. Kabila ta la ilaha illallah, komai da komai, saboda ba addinin mutane ba su riƙi la ilaha illallah da hakikaninta ba. Yanzu waɗanda da ake yaƙe su je aka yi wannan yaƙi an da komai, amma su ne manzo Allah ke cewa fa inna ikhwanakum haula'i, waɗannan ƴan uwan naku, ko waɗancan in an ishara ga waɗanda sun kai aike, ko kuma waɗannan da aka wakilto yanzu misali, qad ja'una ta'ibina, sun zo mana suna masu tuba zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, sun musulunta, musulmi ne. Wa inni qad ra'aytu an arudda ilaihim sabyahum, ni na ga dacewar in mayan masu da wato ainihin ribatattunsu. Gashi an riga an rabe 'ya'yansu da matansu a matsayin fursunu abina bayi, to kuma ni yanzu na ga wato dacewar in mayan masu da ribatattun yaƙinsu. Faman ahabba minkum an yuqiba bidhalika falyaf'al, wanda ya so yayi wannan cikin daɗin rai ba don na matsa ba, duk wanda ya gamsu cewa zai cikin daɗin ransa, to yana iya sai ya sako abin da a gare shi, wanda an ka raba ma mata, ko wanda an ka raba ma 'ya'ya, ko wanda an ka raba ma wani, duk wanda ya ga dama cikin daɗin ran shi to sai ya sako. Wa man ahabba minkum an yakuna ala hazzihi, wanda kuma ya zaɓi ya riƙe abin shi, ce a'a ya Rasulullahi, ni yayi gare an riga an bani, kuma Allah ya saka da heri, ganima ce an raba, ni kan ban sakin nau. Duk wanda ya ji cewa ba zai saki nashi kyauta ba, wa man ahabba minkum an yakuna ala hazzihi, daga cikin ku duk wanda ke son ya ci gaba da riƙon rabansa, hatta nu'tiyahu iyahu, har mu bashi dukiya. Wanda kuma abin da nake roƙo, ko da wanda bai dai ba da kyauta ba, to a yi kima sai mu biya shi. In miliyan 1 ne, in miliyan 2 ne, in ma abin da aka ya kai miliyan 5, shikenan sai mu maida mashi. Wanda zai mayar kyauta jin daɗin ransa ya mayar, wanda kuma ke ganin cewa sai mun yi fansa a hannun shi, babu laifi, bai ma kowa laifi ba, ba tilas. Hatta nu yahu iyahu, har mu biya shi abin da ke hannunsa, min awwale ma yufi Allahu alaina, farkon abin za Allah zai fara ba mu. In Allah ya kawo mana fai'u nan gaba, idan muka samu wato ainihin wata wato fai'u na ganima irin wadda take, ka san fai'u shine akai hari arna su watsi kahin a buga, to duk abin sun ka bari wanda ba a yaƙi ba, irin wannan ganima ita ta fai'u, wadda ko sai da an ka buga, an ka gwara, an ka gwara ƙarhi, an ka ƙarhi, an ka ci su an watan, to ana ce mata ganima. Wadda kuma take misali sun gudu kafin abin, ana ce mata fai'u. To wanda kuma zai jinkirta mana har mu samu fai'u mu maida masa kimar abin da ya ba da, falyaf'al, shi ma ya aikata. Wato jama'a, musuluncin nan rahama ce da taushi da tausasawa. Duk wanda ka ji ya cika kaushi cikin addini sai ya bashi, kuma shi agloma farko in kaddara za ta faɗa. Ba ran da za ka zama mara arziki cikin addini a ce kuma kayan lastin, bai yiwuwa ne. Duk wanda zai dibi halin manzon Allah, ra'ufun rahimun, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ma ja'ala lakum fid dini min haraj. Amma zan kulle in kun kai la'akari da mutane yanayin yanzu, kullum rashin arziki da kaushi shi suke so. Yau karatun nan da za a ce mu dira kan zagin wani, mu ce raddi muka yi, in har gama su bi ne dubban dubata. Na taba gwada wannan wani lokaci da mun ka tashi rigima ta so gama mu da wani ɗan siyasa. A ni ban lura ba, mun zo mun aza karatu, wallahi tallahi ba a mintota kafin sai ga wajen mutum 500 akan mutum wancan 500. Saboda menene? Lokacin mun diran mashi. Amma yanzu a karatu kawai a ta zubawa ƙala lahu ƙala rasulullahi, duk wanda sai ya wuce wannan ba abin saurari ba ne. Saboda lalace zukata, ɓace-ɓace da zagi da menene. Don haka ne yanzu masu ƙoƙarin samun jama'a kullum mutum hajji na ke juma'a ta yi don ya samu mabiya. To su mi za su tsinana maka, mi za su amfana da kai? Tunda abin da manzo Allah ce la an ya hadiyallahu bika rajulan wahidan, Allah ya shirya da mutum guda albarkacinka shine mafi alheri daga dukiyar duniya baki ɗaya da za a ce a baka. Ba wai don mutum dubu su ji magana ka ba su yi lakin ko kuma ka samu masu biya.
Ai wannan ba wani abu ne sauransu. Yanzu ka diba ga irin wannan halayya ta manzon Allah, don Allah, cewa wato anin wanda yake wato anin zai saki kyauta cikin jin daɗin rai ya saki, wanda kuma yake wato anin son ya riƙe abin da gare shi to ya riƙe, amma za mu ba shi fansa domin a sakan masu, domin na ga dace tunu sun zaɓi a masu fursunoninsu, sai a abin nan falyafa. Faƙalan nasu, sai duk sahabbai suka ce, mun sha ga muku cewa wato anin sahabbai su annasu. In kana son ka zan cikin annasu waɗanga da an mutane wajen Allah, to ka zan sahabi. In ba ka zama sahabi ba, ka zama cikin alladhina taba'uhum bi ihsanin. In haka bata samu gare ka, kai kana cikin lashai'a, ba kowa hake ba. Wa idza qila lahum aminu kama amana nasu qalu anu'minu kama amana sufaha. Wa idza haka zaka sune annasu din. Saboda haka nan wato ana anan wato sai faqalan nasu, sai sahabbai suka ce, qardayyabna zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wato duk mun yadda mu saki wannan abin da ke hannunmu na fursunoni don daɗaɗawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato mun yadda mu saki duk abin da ke hannunmu domin daɗaɗawa ga manzon Allah. Ina ba ta an fahimta. Yanzu ba matsala, duk kowa yadda zai saki nashi domin daɗawa li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ga manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi. Faƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, inna la nadari man azina minkum fi ghairi dhalika mimman lam ya'zan. To wannan magana sauti ne kowa da kowa faɗi, mun yadda. To mun yadda ɗin nan kowa faɗi, ko akwai wanda bai faɗi ba, ko akwai wanda shi dai kawai ya bi taron wato rududu ne shi ma faɗa, amma dai gaskiya dai yana ɗan jin dai abun nan akwai ƙaiƙayi dai saki ne da sauransu. Da haka nan kaga inna la nadari, mu ba mu sani ba, man adana minkum fi dalika mimman lam ya'zan, ba mu gane cewa daga cikin kowane ne ya izini ya yadda ba, ba mu gane kuma wanda ke shi dai kawai dai ya dai an gallaza masa ne kuma ba. Farji'u, ku koma ku yi shawara, ku koma ku tattauna ku yi shawara, hatta yarfa'u ilaina urafa'ukum amrakum, har wakilanku su kawo muna rahoto. Wato har wakilanku su kawo rahoto na al'amarinku. Ku je ku koma ku yi tattaunawa ta musamman har wakilanku zo su kawo rahoto. Faraja an nasu, sai wato ainihin mutane sahabai kenan suka koma. Fakallamahum urafa'uhum, wakilansu suka tattauna da su. Thumma raja'u ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sannan suka dawo gun manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi. Fa akhbaruhu, suka zantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annahum qad tayyabu wa azinu. Qad tayyabu, kowa ya saki abun da a hannunsa kyauta kuma cikin jin daɗin rai da yaddarsa. Sai manzon Allah ya ji daɗi, ya ce to shi kina an maida maku fursunoninku. Yanzu muka tsaya muka ce mai darussan da ke cikin wannan hadisi ai birjik ba ma mu iyawa, amma dai ala ai hal idan har kamar malam mai Umdatul Qari ya dan kawo wani abun nan mai yana da muhimmanci, yana da ƙoƙarin da gaske, ko kuma in muka duba cikin wato cikin sahihul abin cikin Fathul Bari ya dan kawo wasu abubuwa guda biyu na cewa qala al-Khibabi anna iqrar wakilu ala muwakkilihi maqbulun. Idan wakili ya ikirari ga wanda yake wakilta, shikenan. Idan ana bin ka bashi ko ana bin ka wani haƙƙi ko ka wakilta mutum ga wato ainihin aurenka, an ka je a tattauna, an ka faɗi wani rashin gaskiya, ka ce to haka ne, in da wannan gaskiya ne, to ka tabbatar mashi da wannan, in laihi ne laihi ne, in ma gaban kotu ne ana kashe aure akan, domin in aure in laihi ya tabbata. Ina fata an fahimta. Amma Imamu Maliki da Imamu Shafi'i da Ibnu Abi Laila suna cewa a'a, sai in wato ba bakin shi ya araci masa albasa ba, sai idan ya ci, in an ce na yi kaza ka ce na yi din. Ina fata an fahimta. Shi wato anin ga Imam Ahmad, in dai wakili ya zo, domin sun ce duk abin da waɗannan mutane sun ka faɗa gaban manzon Allah, wakilan Hawazin, Duk wakilansu ne da ikiyarinsu da komai ya tabbata gaban manzon Allah. Amma su Imamu Maliki suna ganin cewa lalle ko duk da haka na kila akwai ta tattauna ta guda da can tsakaninsu. Don haka na a yanzu domin samar da adalcin shari'a, kahin a iya tabbatar da ikirarin wakili sai in an tabbatar da cewa wanda yake kita ne mai izini cewa ya ikirarin, ya ɗaukan mashi ko ya kore mashi ko wani abu makamancin wannan. Amma idan ba a samu wannan ba, to akwai dubi na huku kenan. To sannan kuma wato da wannan inda manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallama wanda yake son na wata gara basa ce za mu dan ba da, amma ba don mu ci gaba da yi ba, ba don mu ci gaba da yi ba, don su ma malamai da an ka samu wannan, domin malamai suna ganin cewa wato an lalle baya halatta a baka bashi ya ce sai ka samu ka biya. Dole ne ya zamanta ko ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidayni ila ajalin musamman, za a baka bashi ga ta za ka biya, amma a baka bashi a ce sai ka abin nan, suna ganin abin nan. To amma cikin ƙarƙashin wannan hadisin suke ganin cewa wata rana in ya ɗan faru babu komi. Saboda mi an ka ce wata rana ya ɗan faru babu komi? Mun karanta shi a nan.
Ka kamar tambaya ta.
To tunda saboda kana saurin kaiwa ga ansa ne, mu kuma lokacin muna son mu ɗan munakasha, to amma dai bari gudun haka faɗi. Saboda menene? Saboda manzon Allah ya ce wanda yake yana zai saki nashi fursunoni ya saki, abin da Allah zai ba mu nan gaba, in Allah ya ba mu mu bashi mu maida mai. Na ce to ai ba haɗu rana ba, ba haɗu rana ba. Don haka nan in wata rana an ka ɗan samu cewa dai a wani ɗaya ba shi, to sai in ka samu ka zo ka biya. To da ɗan sauƙi sauƙi an kaɗan abin nan sauransu. Amma dai asali shine lalle wato wani a sanya ajali da sauransu.
Ko a ce malam in abun bai da kima da yawa.
A ta an ga abu ne mai kima da yawa, saboda kaga abu ne kan bayi da sauransu. Wasu dila bihi ala al-qard ila ajalin majhulin illi qawlihi hatta nu'diyahu min awwal ma yafi'u Allahu alaina. Wato da ya ce nasibi lakum can harkon babi, aya nabi ya ce nasibi lakum ko rabuna na baku, qad yuhimu anna al-mawhibata waqa'at lil wasa'id, mai yiwuwa ne ga abin zargi a ƙwaƙwalwa sai aka ce aka modin ga wakilan su ne ana annabi ya ba wannan kyautar na nashi rabo, shi ya saki gaba ɗaya. Walaysa kadhalika, ba ko haka abin yake ba. Balil maqsudu hum wa jami'u man takallamu bi sababihi, su da dukkan hawazana wanda suka wakilto su, da su da dukkan wakilan fa yustafadu minhu, kuma daga nan za a fahimta annal umura tanzilu alal maqasidi la ala suwari. Annal umura, al'amura tanzilu, ana saukar da ita ne alal maqasidi ga mai nuhin, ga nuhi, ga manuha. Kun san akwai maqasid shari'a ko na Imam Shaɗubi, abubuwan za a yi la'akari la ala suwari, ba sura za a kala ba. Ba su, ba su, ba wadan. Yanzu misali, menene hukuncin wanda ya ce in ya mutu a ƙona shi don gudun kada Allah ya kama shi? Kahiri ko musulmi? Don haka Allah ya kama shi. To an ƙona shi Allah bai kama shi kenan?
Musulmi ba.
Kafiri ne.
Kare.
Ya ce ka Allah ya kama shi, kai gare ka musulmi ne.
A wai kuli manufa ta magana da yi.
A to sai in ka koma can ga maqasid kenan. To amma ka santa, ka san manuwa tai, ka tsaga zuciya ka ga manuwa tai. To saboda haka nan, amma dai duk da haka nan in manuwa ta bayyana to ga manuwa za a koma. Sura ga abin da aka gani an kafirci. Ai na ga Imamu Malik ya kawo shi kin ko na mutumin nan wanda ya ce idan ya mutu ya ce maɗiya ne a ƙona shi, a bar wato to kashi sai rana mai abin nan iska a sheƙe shi a cikin wato anin teku, domin Allah ya kama shi akwai matsala. Ce shi ya kai, ya kai ɗan ta'adda. Kuma aka yi haka nan sai da don aka gama komi ana yi Allah tara shi, ya ce me haka nuhi? Ya ce wallahi Allah ban faɗi haka nan ba don musun ba ka yi haɗa ni, don ɗaya tsoron ka ce haka nan. To yanzu yana aljanna. Ka kenan maƙasid, amma maƙasid ɗin nan kai ku baka ƙirƙirar su sai in sun bayyana. Don yanzu inda manzo Allah bai bayyana mana da wannan ba, da za mu ce mishi kafiri kawai. Amma tun yanzu manzo Allah faɗa mana ga maƙasadin, to dole ga maƙasadi za a dawo.
Babu sahabin da ya manzo Allah sujuda, sahabin da zo ya soke sujuda gaban manzon Allah. Annabi ce ina lillahi mina gani haka ya shi Mu'az ne ko da ya dawo Yemen, ya ce ya rasu, ya ce inda ka tura ni abin da gani manya haka na aka yi masu, duk wanda ababba yan an zo sujada aka yi mashi. To ni ko sai na ga babu babba kamar ka, babu wanda cancanta, shine yasa ni ma na zo ni maka. Annabi ce subhanallah, da zan ce wani ya yi ma wani sujuda, da sai in ce mace ta yi mijinta sujuda, ba mu kowa sujuda in ba Allah ba. Shikenan ya fahimta kuma bai wani kaga ga ai ga sura hoton abin za ka gani shine abin nan. Amma yanzu ga abin da wato ainihin ya zo na jahilci ne, jahilci ne da shi sai aka kawo da. Amma bayan mutum ya sani ya ilmantu ya sake maimaitawa, to lokacin nan kaga ba wani uzuri wato ainihin wanda za a yi masa. Don haka nan ganin abin da na aiki ko ma na magana, wannan na ɗaya daga cikin abin da ke sa dama suna faɗawa cikin wato ainihin halaka. Yanzu ko da Malam Abdul Jabbari irin wannan abu shi ɗauki ya halakar da shi. Kawai ya ji magana wanda ya magana ko alama ba haka ne sai ce haka yake nuhi ga manzon Allah. To in shi ta tabbata ba haka yake nuhi ga manzon Allah ba, shi wanda ya ci ya kace ya ce ma manzon Allah kaza, abubuwan da ma ba za ka ma iya hudun su ba, kace sun mai da manzon Allah kaza, sun ce mai kaza saboda ga kaza, su kuma kowanne wallahi ba haka ne ke nuhi ba. An karanta shekara 1000 an sharhi, ba wanda ya taba kiran manzon Allah haka nan. Sai ka ce ai ka leko haka nan an manhosu, haka nan an manhosu. To ai wani Allah ɗaya zai ce haka nan, don shi ya san habaya da nawaya, abinda wato wani yake ɓoye da kuma niyya. Amma abinda ya bayyana ga abinda mutum yake nuhi, to kai ba za ka karkatar da shi zuwa ga wato ainihin akasin haka nan ba. Kuma wasu da dama suna faɗawa halaka a cikin irin waɗannan abubuwan, ba shi kaɗai ba, ba Abdul Jabbar kaɗai ba, da dama wanda za ka zo komi kyawun kalmar ka sai sun lankwashe ta, sun mata mummuna fasara. Ka ce wallahi ga abin da suke nufi, ce wallahi ƙarya haka yi, wallahi ba ka haci ni, wallahi ka haci ki ni. Don mi ana wato anar umura tan saboda menene? Don manzo Allah ce na ba ku rabona. Ga mai gani zai ga sura su an ka ba, amma ga makasudi ha don su wakilai ne da su da wakilansu. To abu na ƙarshe da za mu ruhe da shi kafin mu je gaba, shi kuma wannan cikin wato an Umdatul Qari ne na Sharhul Bukhari, a daidai wannan wurin ya ce a cikin littafin na kira at-Talwih, an ce al-arifu, ai kaga manzo ce urafa ukun ko, wato ainihin ba mu sani ba daga cikin ku wane ne wato ya ba da a cikin daɗin rai, wane ne wato ainihin kuma ya tusa mashi aka yi hatta yarfa'u ilaina urafa'ukum, har sai menene wakilanku sun kawo muna rahoto. Yanzu tunda duk gaba ɗaya an kawo magana ga cikin taro, kowa ce na yadda mun yadda ya Rasulullahi cikin daɗin rai. To kun haɗu wannan magana ban sani ba, kila akwai wanda yake dai kawai tusa. To amma tunda duk kuna da wakilai, kowanne suna da naƙibi na su sahabbai, gurub gurub ga wakilinsu, gurub gurub ga wakilinsu. To zan je har sai na je abin da wakilanku sun ka dawo man da shi. Ko waɗanda su kuma tattauna da wakilinsu, wakilan su zo su kawo mani wato ana rahoto. To shine ma yake ta al'arifu alqayyimu bi amri qabilati wal mahallati, shine wanda yake tsayuwa da kula da al'amarin ƙabila ko kuma wato ainihin muhalli. Yali amrahum wa ya'riful junda wa nahwahu, wanda ke bibiya ya san kowane soja ya da dai al'amarin shi, duk abin da aka tare da kowanne da sauransu. Fa'ilun bi ma'ana fa'il, wato shi wato ana arif ga wazaninsa na fa'il ne, amma ma'ana shi fa'il. Fa'il wato ana arif kenan ko? An ce wato ana arif ma'ana arif wanda yake wato ainihin masani game da kowane unit, kowace majamu'a, bari in ce kowace usura. Kowace usura mas'ulin su kenan ko na ƙibin su. Annabi ce to sai na ji daga waɗannan wato ainihin wakilan ko kuma waɗannan naƙiban. Don haka nan kaga wal arrafatu amaluhu, sanin ciki da wajen kowane group Shine aikin shi wannan wato na arif. Wa huwa naqibu, shine wato an malam mai abin umdatu ba ya ce shine annaqibu ake ce mashi. Annaqib, naqibin su, naqibin majmu'a kenan. Wa qila annaqibu fawqa al-arif. An wasu malamai suka ce a'a, shi annaqib fawqa al-arif, wato ainihin yana sama ga, wato yana zama shi naqibi babba ne kenan, ya zan ƙarshen shi akwai urafa, wato naqibi kaman ya ɗan girma ga unit ɗin. Ila an ƙala ba da kalamin ɗawilin, yayin dogon magana inda nake so in kai zakara ma yasu faru min hadis, sai ya ambata daga cikin fa'ida za a samu ƙarƙashin wannan hadisi. Wa fihi, ya ce daga cikin ittihazul urafa, abin da mu za mu koya daga wannan hadisi, ittihazul urafa'u, masu unguwanni ko kuma wakilai ko wane su riƙi irin waɗannan nuka ba'u ɗin kenan ko urafa'u ɗin. Ya zan in mun taru mu da yawa, to kowace majmu'a ya zan akwai wani mutum guda mai kula da su, don bai yiwa mu san ciki da wajen taro kowa da kowa. Amma idan akwai wannan ɗaiɗaikun wa, sai a san ta ina shi da zai kawo rahoto kuma da sauransu. To bari kafin mu ci gaba da karatu, me yasa ni wannan bayanin da Allah wanda gano me yasa ni wannan bayanin na yanzu?
Bana don a gano wakilci yana shiga ga kowane al'amari.
Bismillah. Yawa, ƙwaran da gaske.
Kamar yadda su kahirai suka turo wakilai, manzon Allah ma ya anshi daga nashi wakilai.
Ƙwaran da gaske, ƙwarai wannan shi don ga wakilci ne a shiga. Akwai mai ƙari ko kuma ga suna malam da ibu kawai. Wato yana da kyau ku fahimci cewa muna cewa da'awatuna islamiyatun samima, da'awan mu ta musulunci ta tsantsa. Bai ya zuwa cikin da'awa mu zo mu yi abin da musulunci bai san shi da shi, bai yarda da shi ba da sauransu. Amma in baka sani ba, ka ci gaba da karatu. Yanzu da karatu nan sai muka ce ai ga mun taru. Kwanan baya na ga wani a Facebook yana rubuta cewa wai da wani cewa da'awar mu ta sunna ce, wani ce hada usura. Haka na ga wani rubuta mana wai hada usura. Shi ko bai sai zai bashi ansa ba. Inda yana da wannan hadisin ma shi kwarin da gaske. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai bai ban mutane kara zube ba. Yanzu kenan duk masu unguwanni ya kamata sun suna da wannan abin. Idan ko masu unguwanni ko kuma masarakuna sun ba su da su, to mu ko sai mun kace da'awa ce ta musulunci, ya kamata a samu wannan cikin mu ko bai kamata a samu ba? A matsayin wa? A matsayin muna da musulunci, a matsayin irin abin da manzon Allah yake yi, cewa duk kowace jama'a yakan sanya mata wato wani arif, wanda har in manzo Allah ya magana duk an ka ba da ansa ya ce a sai na saurara daga wakilanku, don wakilan naku su sun kasan ciki da wajenku da sauransu, sannan sun ka dawo da wato ainihin wannan ansa. Idan ka zo ka ce ka tara ɗimbin jama'a, kana son ka karanta da su, kana son ka tarbiyyantar da su, amma kawai sai dai in ko haɗu wu ko wace wu ko haɗu wu ko wace wu, ina irin koyi da manzo Allah a cikin irin wannan abu na cewa kowace majmu'a akwai wani arif ko kuma naqib wanda yake wakiltar su. Ina fata an fahimta. Yanzu an gane abin sani kawo wannan don a gano cewa wannan abin da yake sunna ce ta manzon Allah, cewa tsakanin kowace unit muna hatar da wato ana mutum bakwai bakwai ko takwas takwas ko goma goma, sai a ba su mas'uli da ake kira wato an naqibi, wanda wato ainihin shine wato ainihin zai ci gaba da aka da tarbiyyar su, kuma za a iya samun amsa da duk ake buƙata daga gare shi a kansu. Saƙo wato daga na aiki ya sauka gare shi isan wannan, amma ba a ce mu zauna ba haka nan watse, tun da gashi mun gani yanzu a cikin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mutane sun ba da ansa, ya ce a sai na ja daga cikin wakilanku. Ina fatan fahimta. To idan kai wannan abun ka yi bid'a, in ka ƙi shi kuma ka ce ku taro ne kun taro, amma kun ka ƙi wannan abun, na'am, mutum bai sunna ba, tunda ta kuke yi ta gaba ɗaya ce, dole ya san wannan sauransu. To ala ayi halin dai muna fata Allah tabaraka ta'ala ya fahimta da mu. Babu idza wakala rajulun an yu'tiya shay'an wa lam yubayyin kam yu'ti fa aba ma yata'arafahu an-nas. Hay dai wakilci ne, za a mana bayani. Idan ka sanya wakili ka ce ba wani, ya ce to ka dai dan ba ka samu wani abu ka bashi cikin dukiyarka. Mutum ne wanda ke kula maka da shagonka ko wani abu, ce akwai wani bawan Allah na nan ya dan zo neman taimako gare mu, ka dan samu wani abu ka bashi. Da an ka zo kawai sai bashi miliyan 1.
Yayi. Eh, wala ce ya wuce wuri. In ya bashi 10,000 ha? Eh, saboda kaga Allah na kalba musan irin ruwa ta da wani abu da sauransu. Ana ƙoƙari ne a ce idan kai izini ga wakilinka ka ce ya kyauta, to ana kallon irin wanda ka ce ma kyauta da abin da ya kamata. Idan ya yi abin da yake da gaji ba a ce ya zaki, ba a ce ya yi hauka. In yi abin za a ce ya daidai, wannan magana ta tabbata. In yi abin za a zuwa ce ina to ai ko hauka ba ta wani aiki, to wannan abin da bai ba a dawo da shi. Ina fatan fahimta.
Allah saka ta malam. Wani da aka tura biko. Da wasu ya ce ma wanda to shi mata na kaso da.
Ya kashe na aure.
Na kaso da aure.
Da kaga sai tun da bai cuce ba sai tashi sa takalma ta ya ce wannan wakili na hidda shi. Ni ban ce zo ya kashe ma aure ba. Sha ni ya zo ya wai zuwa ya ce wai bi mata na kashe wannan aure. Da kaga wannan ba wakili ba ne. Saboda haka na a taƙaice dai wato shi wakili in yi abun da a daidai da al'ada ya tabbata, ba ka da ikon ka dawo ka cewa bai kaza kaza. Amma in yi abun da ya saba ma al'ada ya tashi, ba za a tabbatar da shi ba. Da haka babu idza wakala rajulun an yu'tiya shay'an, idan ya wakilta mutum ya ba da wani abu, walan yubayyin kam yu'ti, bai faɗi gwargwado abin za a ba da ba, fa a'ta ma ya ta'arafahu nasu, ya ba da abin da mutane sun ka sani daidai da al'ada bai saba ba. To menene mahzufin jaza, wannan abin da ya halatta. Idan kuma ya zama ya ba da malam ya ta'arafahu nasu, abin da mutane sun haga ya saba ma hankali, lam yajuz, bai halatta ba. حدثنا المكي بن إبراهيم حدثنا ابن جريج عن عطاء عن أبي رباح وغيره يزيد بعضهم على بعض إسناد ولم يبلغه كلهم رجل واحد منهم عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال، شي جابر ke cewa kuntu ma nabi sallallahu alaihi wasallam, na kasance tare da manzon Allah fi safarin a wata tahiya, fa kuntu ala jamalin, na kasance akan wani raƙumi safalin. Menene safalin? Mai jinkiri, wato ainihin kama a ce saƙilin, wato an wanda kowa sai ya bashi ba, kowa sai ya tsere mai. Ka san wato mutane haka halin, duk ina halin dabbobi kuma ana samun mutane masu wani hali, duk ina halin mutane ana samun dabbobi masu wani hali. Akwai wanda zaka samu kullum baya yake. To shi wannan raƙumi dai aka yi rashin sa'a na Jabir bin Abdullahi, safalin ne, safalin mai jinkirin tafiya ne. Don haka nan duk inda ake kullum a baya nake, kullum a baya nake. Safalin inna ma huwa fi akhiril qaumi, a kowane lokaci shi yana ƙarshen mutane. Famarra biyan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya zo tarar da ni. Faƙala man hadha, na cewa ya ce wane ne nake gani haka? Faƙultu Jabir ibn Abdullahi, na ce Jabir ibn Abdullahi ne. Haka in ka zo ka kwankwasa gida an ka faɗi, an ka tambaye ka, ka faɗi kanka za a san ka, ba ka ce ni ne ba, sai ka faɗi kanka. Na daga cikin alamar ladabi na musulunci, kuma na daga cikin alamar rashin girman kai. Amma mutum ni ne, ka faɗi sunanka. Faɗin sunanka yana girmama ka, yana mutunta ka, kuma yana sa jin daɗi ga zuciyar wanda ya tambaya. Amma ni ne yana nuna kibru. Kaga ana kowa guji ana ya ce ana khairun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tinin, am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wa la yakadu yubin. Zaka samu ana galiban tana fita daga Fir'auna da shedan, amma sauran bayan Allah kowa wato ne tawadhu, yana kaskantar da kai zuwa ga Allah. An zo an kwankwasa ƙofar sama, man hadha, ya ce Jibrilu, wa man ma'aka, ya ce Muhammadun, aw ursila alaihi, an aika mai, ya ce na'am. Ba wai ka ce kai ba ne, don kai kana ganin hama wani ma zai ce don mu an ka taime ni. Ka gaba da jami'in hanya, ka jami'in ya ce do Allah ina son in san ka ko wane ne, ka bayyana kanka, sai ka faɗi. Wai akwai wanda ce to ko da gani ba an san shi ba, wai motar da yake cikinta, to in sato ta an kai ha, eh wace mota ba ya satowa, ita motar da yake cikin sato ta kai ha. An cewa ne ka ce ka faɗi kanka, an ce ka ba da ID ɗin ka miƙa da sauransu.
An ce ka bar lasin ka ce ka dai ka gwada mashi ka ce gashi, to wani sai an ba su lasin da riƙe suka kuma rigima ta tashi. Saboda haka na ala'ayi halin dai wato ainihin ya ce ni ne Jabir ibn Abdullahi. Qala, sai annabi ce wa malaka, to kai ko Jabir mun same ka, kowa ya wuce ga kanan baya. Fa qultu, sai ya ce inni ala jamalin ya rasulullahi, ina bisa wani irin raƙumi. Wato kaga wato shi raƙumi wato sanin shi ba sanin halin shi ba, don haka ne kawo shi da miye ne na kira. In ka gan shi za ka gwabjejen raƙumi, wani irin raƙumi ne amma safalin mai jinkiri, kowa sai ya wuce ya bashi, har 'yan ƙanana har 'yan ramammu, kowa shi kullum baya yake. Ka ji irin raƙumi ne ka fama da shi ya rasulullahi. Ƙala, sai annabi ya ce amma aka ƙabibun, kana da tsuma ta kora raƙumi? Fa qultu na'am, nace ga ta rasulullahi. Qala a'tinihi, annabi ce ba ni tsumar. Fa a'taituhu, sai ni ba manzon Allah. Fa darabahu, sai annabi ya buga shi. Fa zajadahu, ya tsawace shi. Fa kana min zalika, to ya kan tun daga ran nan. Kaga wanga kana ne ko wanda wato fi itibaru ma kana kenan. Wa tun daga ran da manzon Allah ya riƙa hannun shi mai albarka, ya kora man shi, ya tsawata man shi da bakin shi mai albarka, tun daga ran duk hali ne sai zama kana tsohon labari. Tun daga ran nan komi na wannan ɗabi'a ta sai ta koma tsohon labari, yanzu wani yanayi yake cikin daban. Fakana, sai ya kasance wato min zalikal makan, tun daga nan min awwalil qaumi, duk inda za a je ni a gaba. Tun daga ran nan duk inda za a je, albarkacin korawa manzon Allah gare shi, duk inda za a ta ni a gaba. Min awwalil qaumi. Qa'a, wato ainihin ƙala, sai annabi ya ce bi'inihi, to sai man da shi tunda ya saki yanzu ya abun nan. Fa qultu na'am, nace to ya rasul, tunda kan kana so ana yadda. Wato duk yadda sahabi kaga kai da gari, kaga yanzu raƙumi ya mi ya albarka, ya zammi abun so ga zuciya. Amma annabi ya ce sayan man, ya ce na'am.
Manzon Allah ya mashi faɗa, ya ji faɗan manzon.
Eh eh, shi raƙumi ba annabi ana raƙumi ya ji haɗin manzon Allah. Yanzu kaga yanzu inda kai ne ka ce ya Rasulullahi da ya hankuri a ban shi da yare, ai ba ai matsala ta riga ta wuce. Ya ce na ni ne ne ka zamanin wahala ma, kuma yanzu gashi an samu canji, a bari in ci gajiyar canji na Rasulullahi. Bai ci haka nan wallahi. Bi'inihi, siyan man da shi. Kala na'am, na sayan ma Rasulullahi, ya yadda na'am. Kala, sai annabi ke cewa kala ya Rasulullahi ko
Bal huwa lak ya rasul.
a shi ba ma saiwa ba, bal huwa laka ya Rasulullahi, na baka shi kyauta manzon Allah, ba ciniki, na baka shi kyauta tunda dai haka kana son shi. Bal huwa laka ya Rasulullahi, na baka shi kyauta Rasulullahi. Qala, sai manzon Allah ce bi'inihi, cewa ni ka sayan man da shi, sai ni ka so. Ita kyautar da yanzu ba ita ni ka so ba, sai wa ni ce sai wa za ka yi bani. Wato za ga sahabbai suna jin daɗin tattauna da manzon Allah, a ta tattauna cikin raha da daɗi, ana murmushi ana dariya. A ni ba ce ka ban kyauta ba, sai wa ni ce ko sai zan yi. Ka gani ko? Bi ni kar akhassahu bi arba'ati dinar dananir. Akwai magana na karɓe shi da dinari 4, kila bai ma wuce dinari 2, bai wuce haka nan. An kai mai linki, an ka ce dinari 4. Walaka zaharuhu ila Madinati, amma na yadda ka hawa sai an kai Madina. Shikenan an kai Madina sai ka kai mani raƙumi na gida. Falamma da nauna min Madinati, lokacin da wato ainihin muka kusanci Madina, akhaztu artahilu, wato ainihin sai na haɗu ina ta sauri da an ka kusance mu Madina, sai ina ta gaugawa. Ƙala aina turidu, annabi ya ce ina za ka ne da gaugawa ya zo wato abin Jabir, na ka ƙara sauri bisa ga saurinka. Ƙultu, na ce tazawwatu imra'ata, na yi aure ne ya Rasulullahi, ina son isa gidan amarya ne. Sai na yi aure ne ya Rasulullahi, na aure wata mata, qad khala minha, Wato anan wani lokaci ya shuɗe na auren. Ƙala ina shike? Qultu tazawwatu imratan qad khala minha. Qala fa halla jariyatan. Da yake annabi ya tambaye shi cewa to budurwa ce ko kuma bajawara? Yace bajawara ce. Fa halla jariyatan, annabi ce me hana ka aure budurwa? Tula'ibuha wa tula'ibuka, taimaka wasa kai mata wasa, wato ta haida daɗin wasa wargi. Fa qultu inna abi tufiya wa taraka banatin. Yace abin da sai Rasulullahi na aure bajawara, mahaifina Abdullahi ya yi shahada a Uhud. Kana shine wannan wanda Allah ya kawo labarin shahada, Allah ya kawo saƙon shi da Allah ta'ala, wato an dan manzo Allah ne ke ba labari lokacin da ƴaƴan shi na kukan rasuwar shi. Jabir ba, abin Abdullahi baban Jabir, sadda ya shahada a wato a Badar, a Uhud. Annabi ya ce mai ƴaƴan nasa, to ko ku kuka ko ku ba kuka, amma dai ba matsala, babanku ya shahada, kuma babanku ya yi magana, Allah ya magana da babanku da shi da Allah, ba mala'ika. Allah ya yi magana da babanku ba mala'ika tsakani, Allah ya haɗi shi ya maida. Abinda Allah ta'ala ce mashi, bawa na haɗa abin da mi hake mi a gurin ka gaba ɗayan maka. Ya ce to Allah, abinda a guri na ka maida ni duniya, amma ba don in zanna ba, daga zuwa a kai ni fagen hwama a koma kashe ni in sake dawowa. Saboda irin karama da ya gani da girmamawa da irin tarbon da ya samu sama ta ɗaya da sama ta biyu da ta uku da ta huɗu da ta biyar da ta shidda da ta bakwai har can mustaƙar rahama inda aka kai wato ana ajiyar ruhinsa, irin wannan yake son ya sake shan wannan daɗin. Ya ce abin da ka so Allah ka kai ni duniya amma ba don in zanna ba, don a kai ni fagen hwama a kashe ni in sake dawowa. Annabi ya ce sake wani fata, na riga na in yi alƙawari ban tada, na riga na alƙawarin duk wanda mutu bai komawa. Faɗi mi haka so in ma? Ya ce to Allah kai mun komi, abin da kawai da nake fata a haɗa ma ‘yan uwanmu muminai mujahidai, a haɗa musu irin abin da mun ka samu don su zage damtse su masa samu. Sai Allah ce to wannan kan za a yi maka. Sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu da la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allah min fadlihi wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min al-fadl wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Kar ku taɓa tsammanin waɗanda aka kashe domin Allah matattu ne. Tsammani ba wai ba haɗi ba ko zato, ba sai ka zato ka haɗi ba. Kaga ta ma wuce ta suratul mu abin Bakara ga mubarak ko wala taqulu liman yuqtal fi sabilillahi amwat, nan kusan ce la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, kada ma ku tsammaci wanda aka kashe domin Allah matattu ne, bal ba haka ba, ahya'un rayayu ne, yurzaquna ana ciyar da su, ana jiyar da su daɗi, inda rabbihim gun ubangijinsu, farihina suna ta murna, suna ta bishasha, suna farin ciki, bima atahumullahu da abin da Allah ba su, min fadlihi na fadlihi, suna can suna ta bishasha da annasha. Wa yastabshiruna suna fata alheri, ba shine albishir ba, labarin alheri. Yastabshiruna bil ladina lam yahqu bihim min khalfihim, suna fata alheri da bishasha ga ƴan uwansu musulmi da ba riske su ba. Allah khawfun alaihim, a faɗa masu ba baƙin ciki gare ba tsoro, kar a ji tsoro. Allah khawfun alaihim wala hum yahzanu, ba baƙin ciki. To kaga sai aka kawo wannan. To shi wato sai ya zama lokacin da ya rasu ya ba 'ya'ya ƙannan Jabir duk mata ne, wajen ko su huɗu ne. To shine Jabir ya ga to tunda su ma duk 'yan mata ne, to kuma gashi babansu ya rasu, sai ga cewa ba zai auri budurwa irinsu ba, ka a zo a yi ta sama gada ragama a cikin gidan, a rasa wato an waze ta wani manya da uman waze kira wani. Da haka tira haka na samu mai hankali bajawara don ta zo. Sai annabi cika, amma Allah sa maka albarka ga wannan aure naka. Iya, ƙwarar da gaske, saboda ya yi hankali. Inda ba komi da komi da aure budurwa, amma yanzu Allah lalle kayi tunani, don dama shi ya yi aure ne domin ya taimaka ma dangin shi, ba domin ya raba gida da su ba. Shi ya tsantsame ya koma can ya ci shi kaɗai, ya sha shi kaɗai, bai son ya taimaki kowa, yana auren ɗiyan zamani.
Wanda kowane son yake ya ƙulbuce shi kaɗai, daga shi sai mata tai sai ɗiya ne, shi wanga ya ne domin abin. To a taƙaice da kun ga abin da zai wato shine sai ce wato anin abin na aura budurwa bajawara ce. Qultu, nake cewa inna abi tufiya, abin da sa na auri budurun bajawara, mahaifina ya yi shahada, ya rasu, wata raka banata, ya mata. Fa aradtu an anki hamra'atan, shine na so in auro mata qad jarrabat khala minha, wata jarrab wadda take tana da experience ga wato tana da wato ainihin tsohon experience, tana da wato ana khalaminha, tana da wato tajriba wadda take ta mallake ta, khalamin hakina, wato wadda take ta riga ta samu jarraba al'amura, ba abin nan ina qala fa zalika, annabi ce yayi daidai wato yanin wannan abin naka. Falamma qadimna madinata, da muka zo Madina, qala, sai annabi ya ce ya Bilalu aqdihi, ya Bilal ka biya shi, ka kai mashi kuɗin da muka yi lissafi da shi, kuɗin taguwarsa kai masa. Dama shi Bilal shi ya riƙe da jikan manzala ta kuɗi, wazirhu, kuma ka ƙara mashi wani abu. To dama wannan shi ya mahallin shahidi. Idan ka ce wato ainihin wakilin ka cewa ya ba wani wani abu wanda baka ayyana ba. Fa dahu arba'ata dananira, ya biya shi dinarin sa guda huɗu, wa zadahu qiradan, ya ƙara mashi ƙiraɗi. An ce ƙiraɗi kamar rubu'i ne na dinari, sai ya ƙara mashi. Shikenan kuma ya yi ta tabbata, don abin da ya ɗi nan bai saba ma, amma inda ya ƙara mai dinari 4, kai ko guda ƙara mai, to da a kai ya ƙara mai dinari 4 aka ce ba laihi, akwai laihi. Dobalin hoye mashi, kada ka ce ƙara mashi wani abu sai zo ya dobalin, akwai laihi. Amma da yanzu wannan kiraɗi ma ta'arafa nasu ne, don haka nan babu dinarin wa za da hu kiraɗin. Ƙala Jabirun, a Jabir, kun san wani abu da ƙarshe ma cewa an kai gaba ɗaya annabi ya yahi mashi. Annabi ya ce da dinarin da an ka bashi, da ƙarin da an kai mashi, da raƙumin da an ka sai hannun shi, duk an ban mai. Allah, kamar irin abin da Allah ya ma baban shi. A to aka ga baban shi, to baban shi ya anshi ya anshi ruhinsa, ya anshi komi nashi, kuma an maida mai an bashi aljanna. Shi kuma dan kaga manzo Allah ya mashi wannan abun aka mayar masa. Qala Jabirun la tufariquni ziyadatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kai, wannan ziyara ta manzon Allah ba za ta taɓa rabuwa da wai ba zan kashe wannan kuɗin ba wai don jin daɗi, wani abin zan aje ta in riƙa tunawa cewa manzon Allah ya mawa ƙarin, sai ya riƙa barin cikin burgamin shi. Falam yakun liqiradu yufariqu jiraba Jabirin. Wannan ƙiraɗin da aka ƙara mashi bai taɓa barin wato burgamen Jabir ba, sai ya gan shi tuna cewa a yanzu kaga irin muna mutanen nan na malaman na Masar, kai tsaye za ga mutum ya baka biyu ko kai ka bashi sauransu, sai ya riƙe ba don ma ya riƙa rubutu da shi ba, don ɗaya riƙa ɗokowa ya tuna wane ban wannan abun, ko kuma ɗan wani rubutu da shi kaɗan wani zai shekara 10 bai ƙare ba, amma yana ƙoƙarin riƙe don ya tuna kai maka addu'a ko kuma da makamancin wannan. To shine shi ya ce ba zai wato an rabu da wannan wato ƙiraɗi da manzo Allah mashi ƙari ba, don haka ne wannan ƙiraɗin bai taɓa rabuwa da burgamen Jabir bin Abdullahi ba radiyallahu anhu. To alhamdulillah, an ce lokaci yayi kuma da ma dai mun kawo ƙarshen wannan hadisi, sai ba mako na gaba sai mu ɗora babu wakalatil mar'atil imama fi nikah insha Allah ta'ala. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.